Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 31. Da ƙyar ta rarrafa ta faɗa bayi ta dinga kwarawa kanta ruwa a jiki. Amma da ruwan ya sauka a jikinta sai ta ji kamar tafasasshen ruwan zafi ta kwaranyawa a jikinta. Fitowa tayi daga bayin ta zauna a ƙasa tare da fashewa da kuka tana sosa jikinta. Saboda wani mahaukacin ƙaiƙayi da ta soma ji kamar an watsa mata ƙaiƙayi. Khalil ba shi ya shigo gidan ba sai gab da magarib. Gabansa na faɗuwa saboda bai ƙaunar ya ga Sara cikin wani hali. Gashi ya barta ita kaɗai kuma ya san mahaukaciyar ƙanwarta ba zuwa duba ta zata yi ba. Ɗauke numfashi yayi jin wani uban ƙarni, zarni, hamami, ɗoyi da warin da saman gaba ɗaya ya ɗauka. Haka ya daure ya ƙarasa don ya san shi ɗin ne dai. Idan ba shi ba babu mai iya jurewa. Yana tura ƙofa ɗin Sara na sakin wani mahaukacin gyatsa mai tafe da lafiyayyar tusa mai warin fitar hayyaci. Tuni ɗakin yayi wani irin dum akan wanda yake. Cikin sauri ya nufe ta ganin tsirara kuma kwance a ƙasa tana susan jiki. Mine, lafiya? Me ya faru da ke? Da hannu bibbiyu ta soma ture sa tana faɗin, ka bar nan wajen. Wari kake yi, wari jikinka zai kashe ni. Ka tashi ka fita nace. Da mamaki Khalil ya hau shinshina jikinsa yana kallon Sara, sai kuma ya ce, ɗakin ne ke wari, bari na gyara miki jikinki. Na gyara ɗakin zaki daina ji. Aina'u da ke ɗakin Hajiya tana kallon komai cikin tafin hannunta. Ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana ta ɓaɓɓaka mahaukacin dariya. Sara kuwa duka ta shiga kai masa ta ko'ina a jikinsa tana faɗin, ka fita na ce, wari kake yi, kai abin ƙyama ne, ka fita ka bar ɗakin nan. Hannunta ya riƙo biyu tare da faɗin, na ji zan fita, amma bari na gyara miki ɗakin tukunna da jikinki. Da jin hakan sai ta yi wuf ta miƙe ta shiga jifansa da duk abin da ta ci karo da shi a ɗakin, har ta yi sanadin fashe masa goshi. Fita yayi gaba ɗaya a ɗakin yana mai matsanancin jin tausayinta. Ya bar gaba ɗaya abin da ta yi masa, yanzu matsayin depression ne ya kama ta saboda halin da take ciki, shi yasa take acting haka. Ɗakinsa koma yayi wa kansa dressing a goshi. Lokacin ana kwaɗa kiran sallah sai yayi alwala tare da wucewa masallaci. Sara kuwa tun sanda aka soma kwaɗa kiran sallah sai ta ji gaba ɗaya zafin da take ji a jikinta ya kau. Sai wani nannauyan bacci ya gaba da ita. Lokacin da Khalil ya dawo daga masallaci, haka kawai ya ji yana buƙatar jin karatun Alƙur'ani. Sai ya kunna ƙira'ar Minshawi ya saka wayar a gaban aljihunsa. Kai tsaye ɗakin Sara ya nufa, kwance ya same ta a ƙasa. A hankali ya tura ƙofar ya shiga. Bai taɓa ta ba sai da ya gyara ɗakin tsaf sannan ya ajiye wayarsa da har lokacin tana karatun. Ya cinciɓi Sara yayi bayi da ita. Daga can ɗakin Hajiya ko tunda Khalil ya kunna karatun nan ta daina ganin sa a tafin hannunsa. Sara na jinta a hannun Khalil ta buɗe idonta da sauri tare da zabura, sai kuma ta mayar da idanu ta rufe. Wanka ya mata sannan ya saka ta ɗaura alwala, sannan suka fito ya taimaka mata wajen saka famfas, ya fiddo mata da kaya marasa nauyi ta saka, ya bata hijab ta tada sallah. Bata ƙara jin warin da Khalil ke yi mata ba saboda karatun da ya kunna. Shi ma kuma bai ji mahaukacin warin ba, sai ya ɗauka saboda ya gyara ɗakin ne. Shi ya dafa musu indomi da ƙwai, sai da ya ga ta ƙoshi tukun ya daina bata. Sai ta ga ya jingina da bango ya yi shiru, rai babu daɗi ta kalle su tare da faɗin, Happiness, me yake damun ka? Ya yi murmushi don bai ji zai iya faɗa masa Nafisa ta rasu kuma Hajiya na kwance a asibiti ba. Ina tunanin ki ne mai. Allah ya baki lafiya, kin ji? Ya ƙarasa maganar yana kallon ta. Kallon indomi ɗin da ta rage ta yi tare da ƙarasowa wajensa ta saka hannu cikin filet ɗin. Ta dinga ɗibowa tana saka mashi a baki. Ba daɗin indomi ɗin yake ji ba ko kaɗan, amma saboda bai son sosa mata rai sai yasa ya amsa har ya cinye. Kwanciya ta yi a jikinsa tana faɗin, insha Allah zan warke. Ga mamakin da sai ta ji saukar hawayensa akan kafaɗanta. Da sauri ta kalle sa daidai lokacin da wayarsa ya hau ringing ɗin waƙar I Miss You Like Crazy. Wani mahaukacin ihu Sara ta saki tare da toshe hancinta tana nuna masa waje alamar ya fita. Da ɗimbin mamaki yake kallon ta, ita kuwa sai tura shi take tana faɗin, fita nace daga ɗakin nan, wari kake yi Ibrahim. Miƙewa yayi, ita ma ta miƙe ta dinga tura shi har waje, sannan ta jawo ƙofar ɗakin ta rufe tare da zamewa jikin ƙofar ta soma wani irin kukar fitar hayyaci. Har cikin zuciyarta bata jin daɗin abin da take masa, amma bata san me yasa take jin wannan warin da ko ta ƙudurta a zuciyarta zata jure sai ta kasa. Khalil ya jima a ƙofar yana mamaki, can kuma ya juya ya koma ɗakinsa.
Wani irin tsallen murna Aina'u tayi daga ɗaki don tana ganin komai tun lokacin da karatun ya tsaya. Haka suka kwashi kwana 10 suna yi. Da ya shiga ɗakin domin gyara ta zata hau ihu tana faɗin ya fita wari yake, tana kuma tura shi da ƙarfi. Wani lokaci ƙarfi yake saka mata ya gyara mata jikinta da ɗakin sai ya ajiye mata abinci ya fita. Wani lokaci kuma sai ya bari sai ta yi bacci sai ya shigo ya gyara ko'ina. Don tana iya gyara jikinta ta canza famfas ɗin. Zarnin fitsari da ƙarni da warin tsutsotsin nasu ya kashe ɗakin don bata bari Khalil ɗin yayi abin da ya kamata. Kwanan Hajiya 23 aka sallamo ta. Tunda suke asibitin ko sau ɗaya Laure bata taɓa sha'awar dawowa gidan ba. Haka Aina'u bata taɓa taka ƙafarta ta je asibitin ba. Ɓangaren Sara sai abin da ya gaba wajen kyaran Khalil, shi kuma ko a fuska bai taɓa nuna ƙosawa da ita ba. Sai ma wani ninkuwar kulawar da ya ƙara bata, don duk tunaninsa depression ne ke damunta. Kamar daga sama sai ga Muniba a gidan Sara. Sosai Khalil yayi murnar ganinta har bedroom ɗin Sara ya kai ta kuma a gaban idanun Muniban ta yi wa Khalil ɗin koran kare. Bayan fitarsa Muniba ta hau Sara da faɗa kamar ta ari baki. Sai kawai Sara ta fashe da kuka. To ni ya zan yi Muniba? Ina zan saka kaina? Ciwo duk ya bi ya dame ni. Tsutsotsi a gabana, wari da ƙarni gami da hamami a ɗakina. Mijina kuma duk lokacin da ya kusanto ni wani irin ƙarni da hamami yake min. Da idanu Muniba take bin Sara, can kuma tace, Sara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin abu nake ji haka? Shin Baba da Lami sun san wannan zancen kuwa? Ai wannan ba cutar da za a yi shiru da baki ba ne. Dole iyaye su ji don cutar ki bai yi kala da cutar asibiti ba. Bari ki gani ina zuwa. Tana gama faɗin hakan ta miƙe tare da ɗaukar jakarta domin zuwa gida ta faɗa wa mahaifiyarta abin da ake ciki domin ta yi wa babanta magana a yi mata treatment na Islamic. Sai dai miƙewarta ya yi daidai da miƙewar Aina'u da sauri tare da fitowa ta tsaya bakin gate. Muniba na fitowa ta soma tafiya da sauri, sai kawai ji ta yi an janyo ta ita da tare da taɓa goshinta. Ki kalli gabas ki tafiyar ki, kar ki ƙara waiwayar gidan nan. Gyaɗa kai Muniba ta yi tare da kallon gabas ta hau tafiya ba tare da sanin inda ta nufa ba. Wani irin dariya Aina'u ta sheƙa da shi tare da faɗin, babu mai ja da ni ya zauna lafiya. Khalil nawa ne? Khalil nawa ne ni ɗaya dan ni aka halicce shi. Duk wacce ta yi ƙoƙarin raba ni da shi sai na ɗanɗana mata azaba. Haka duk wacce ta yi ƙoƙarin ceton Sara sai na wulaƙanta rayuwarta. Tana gama faɗin hakan ta juyo ta dawo baki cikin gida. Cikin Sara ya shiga wata 7. Still babu abin da ya canza, haka kuma Khalil shi ma bai taɓa canza mata ba. Aina'u ta kai maƙurar ɓacin rai ganin babu wani canji daga Khalil. Sai kawai ta hau shirin tafiya Abia domin samun Hell of Fulafu gaba da gaba domin ta yi mai kankat. Ranar wata Asabar ta tafi, wannan karon ma Ogu ne ya mata jagora bayan sun gama watsewarsu. Ba ƙaramin tsafi Hell ya yi mata ba wannan karan, sannan sai da ta yi masa alƙawarin jinin mutane 10, 5 jarirai, 5 kuma waɗanda suka soma tadawa 'yan shekaru 3 zuwa 10. Sannan ya bata wani kwaɗo ƙarami ya ce ta haɗiye. Idan har ta haɗiye duk abin da ta kalla ta ce yayi wani abu babu musu sai yayi. Sannan kuma idan har tana son asirin da za a yi wa Khalil ya kama shi sai ta kwanta da mahaifinta. Idan har buƙatata za ta biya ko sarkin ina ka ce na kwanta da shi zan kwanta da shi. Shine abin da Aina'u ta ce. Kwananta 3 a Abia ta juyo ta dawo Kaduna. Bata sauka a ko'ina ba sai gida lokacin ƙarfe 2 na dare. Banƙare ƙofar gidan tayi sannan ta shiga. Ɗakin Baba ta nufa kai tsaye tare da tura ƙofar ta shiga don shi bai saka sakata a ɗaki. A zaune ta samu Baba don tun lokacin da ta tura ƙofar gida ya farka. Hannu ta kai ta kunna switch ɗin ɗakin ta da yi wani irin tsayuwar karuwai. Tana mitsi-mitsi da idanu. Shi kuwa Baba sai ya ga kamar gaba ɗaya siffarta ta koma ta Lami sak lokacin da take amarya. Wani irin muguwar sha'awar ta ce ta shiga fusgar Baba har sai bai san lokacin da ya miƙe ya miƙa mata hannu tare da faɗin, Elizabeth, Aina'u kuwa wani murmushi ta saki tare da kashe wutan ta nufe shi gadan-gadan. Cike da rashin imani Aina'u ta bari mahaifin da ya sanadin kawo ta duniya ya kusance ta. Sai bayan komai ya nutsu Baba ya sauko daga kan gadon a gigice ya kunna wuta. Arba yayi da fuskar ƴarsa kuma autarsu tana saka brazier. Hannu ya kai ya dafe saitin ƙirjinsa tare da soma nuna ta da hannu yana son yin magana amma bakinsa ya karkace. Take yanke jiki ya faɗi ƙasa, rabin jikinsa gaba ɗaya ya mutu. Aina'u kuwa tana gama saka kayanta ta tsallake ta bar ɗakin ta koma ɗakin su. Da sassafe kamun kowa ya tashi ta bar gidan ta nufi gidan su Khalil. Sara kuwa tun asuba ta soma jin wani irin mahaukacin ciwon mara wanda bai misaltuwa, don naƙuda ta soma yi gadan-gadan. Duk da kuwa lokacin haihuwarta bai yi ba don cikin watansa 7. Ita ce har safiya tana abu ɗaya. Idan ta kai hannu gabanta tana jin gashi, amma haihuwar ta ƙi zuwa sai nuƙususu take yi. Aina'u na fitowa daga gida ta shafa tafin hannu sai ga Sara ta bayyana cikin halin naƙuda. Wani irin nishi ne ya taho mata. Cikin sauri Aina'u ta haɗe yatsanta biyu ta kame gam, sai Sara ta ji kamar an saka igiya an shaƙe wuyarta, ga kuma kan ɗa da ya soma turowa. Numfashinta ne ya soma ɗaukewa, idanunta kuma suka soma rufewa, ga wani irin azababbiyar azaba da take ji a ƙasanta. Hannu ta kai ƙasanta ta kuma taɓo gashin kan bebinta da ya soma turowa. Wani irin ƙarfi ne ya kuma zuwa mata, da ƙarfi ta furta "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Take ta ji kamar hannun da ya shaƙi wuyanta ya janye shi da ƙarfi. Wani irin nishi ta yi mai ƙarfi daidai lokacin da Khalil ya turo ƙofar. Da gudu ya ƙarasa tare da turo bebin da ya fito ya fito. Idanunta ne ya soma rufewa kuma ga wani kan bebin na ƙoƙarin fitowa, amma kuma ƙarfinta ya soma ƙarewa saboda wahalar da ta sha. Cinyarta ya soma bugawa bayan ya ajiye jaririn da ke sandara kuka a kan gado. Cicciɓar ta yayi ya kwantar a kan resting chair da ke ɗakin ya soma ƙoƙarin ceton ta. Da taimakonsa Sara ta kuma sunkuto ɗayan jaririn, yana fitowa ita kuma ta sume. Rasa inda zai saka kansa yayi, sai ya mance gaba ɗaya da taimakon da zai mata. Da sauri ya fita daga ɗakin ya koma nashi ɗakin. Ya dawo hannunsa ɗauke da sabuwar reza ya yanke cibin yaran. Ba su da muguwar ƙanƙanta kamar ba bakwaini ba, kuma dukansu maza kamar Khalil ɗin yayi kaki. Ruwa ya shafa wa Sara a fuskanta yana goga tafin ƙafarta har ta farfaɗo. Rungume ta yayi tare da faɗin, "Kin gama yi min komai Sara. Thank you so much fine. Me kike so a duniyar nan in yi miki shi yanzu?" Murmushi tayi tare da faɗin, "Ka ci gaba da sona har bayan raina. Kar ka juya min baya a kowane irin hali." Ta ƙarasa maganar tana mai shafa fuskansa. Ta ƙarasa maganar tana mai shafa fuskansa. Hannu ya kama yayi kissing ɗinsa sannan ya ce, "Kin riga kin daɗe da samun wannan Sara. Khalil naki ne ke ɗaya har abada. Tashi mu tafi asibiti a duba min ke." Aina'u gudu take akan titi kamar mahaukaciya domin Sara na fara salati hotonta ya ɓace a tafin hannunta. Da wannan mummunar halittar ya bayyana gaba ɗaya fuskarsa butu-butu. Mummunar halittar nan ya soma magana da ƙarfi. "Kar ki kuskura ki bari a fitar da jariran nan daga cikin gidan nan. Idan ba haka ba za ki fuskanci hukunci har na tsawon shekara ɗaya. Hell ba zai ƙara amsa buƙatunki ba. Dan idan har suka bar gidan, jinin jariran ba zai shawo na Hell ba, kasancewar sun shaƙi iskar waje." Yana gama faɗin hakan suka ɓace, ita kuma ta hau buga uban sauri. Cikin ikon Ubangiji duk keken da ta tsayar sai ya ce mata ba zai je unguwar ba. Kawai sai ta hau gudu kamar mahaukaciya akan titi. Khalil fita ya nufi ɗakin Hajiya, jikinsa har rawa yake yi tsabar murna. Murɗe handle ɗin yayi don ƙofar a rufe take. Tunda Aina'u ta nufi Abiya, Hajiya ta tsiri rufe shashinta. Shiga yayi amma babu kowa a falon. Kai tsaye ɗakin Hajiya ya nufa, zaune ya same su ita da Laure sun yi jigum-jigum. "Hajiya, Sara ta sauka. Kin samu mazaje har biyu." Out of excitement ya faɗi. Hajiya ta mance rabon da ta yi murna a rayuwarta irin na yau. Laure ko kuka ta fashe da shi tare da fita da gudu ta nufi part ɗin Khalil ɗin. So take yi ta yi magana ta nuna wa Khalil irin farin cikin da take ciki, amma kuma babu bakin magana. Hajiya kuma Ƙasa ta nufa tare da yin sujjada, sannan ta ɗago tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya raya bisa sunnar ma'aiki ya kuma kare su da dukkan sharrin mutum da aljan. Mu je Mu'azzam in ga jikokin nawa." Ta ƙarasa magana tana mai share hawaye. "Hajiya, ai ɗauki hijab ɗinki kawai don daga nan asibiti muka yi. Yaran da uwar suna buƙatar kulawar likitoci." Juyawa ta yi ta ɗauki hijab har da na Laure, sannan ta bi bayan Khalil. A can ɗaki kuwa Laure har ta soma gyara jikin Sara da ya lalata ɗakin. Abin mamaki kuma babu tsoka ko ɗaya. Hajiya babu tsutsa ko ɗaya. Hajiya ɗaukar ƴaƴan tayi duka biyu ta rungume a jikinsu tana wani irin jin ƙaunarsu na ratsa jikinta. "Sannu kin ji? Allah ya miki albarka uwata, sannu da ƙoƙari." Murmushi kawai Sara tayi tare da sunkuyar da kai ƙasa.